Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu, idan ba a manta ba, muna nan muna bayani ne akan alamomin tashi alkiyama, alama wanda take nuna cewa idan tashi alkiyama ya kusa za a ɗaukake ilimi gaba ɗaya kuma jahilci zai tabbata a cikin mutane. Na kawo hadisin Annabi alaihi salatu wassalam wanda al-Imam Ibn Majah ya ruwaito shi, hadisi ne mai tsawo, hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa musulunci zai disashe kamar yadda wato aiki ke lalacewa a jikin mutum, har ya kasance lokaci zai zo la yudra ma siyamun wala sadaqatun wala nusuk. Zai zama mutane ba su san me ake nufi da azumi ba, ba san me ake nufi da sallah ba. Idan an ce aikin haji ko wata ibada ma ba san me ake nufi ba, wala sadaka, haka sadaka ko zakka ma idan an faɗi zakka ba san in an ce zakka me ake nufi da zakka ma ba su sani ba. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wannan hadisi, kuma hadisi ne da ya inganta, ya ce wal yasri ala kitabillahi ta'ala fi lailatin la yabqa fil ardi minhu aya. Akwai daren da zai zo littafin Allah tabaraka ta'ala, a cikin wannan daren Allah tabaraka ta'ala zai ɗaukake littafin shi gaba ɗaya, ba wata aya da za ta rage a cikin mutane, wanda ma ya haddace Qur'anin zai manta gaba ɗaya. Annabi alaihi salatu wasallam ce wa tabqa tawa'ifu minan nas, wa in su shashi daga cikin mutane, tsofaffi da mata, in ji Annabi alaihi salatu wassalam, za su rage suna cewa, yaqulun, suna cewa adrakna aba'ana ala hadhihi kalima la ilaha illallah. Zai ce wa'insu mutane za su, ma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa'insu mutane za su rage suna cewa adrakna aba'ana, mun riski iyayenmu da kakanninmu ala hadhihi kalima, akan wannan kalima mun riski iyayenmu suna cewa la ilaha illallah. Amma menene la ilaha illallah? Fa nahnu naquluha, mu dai muna cewa la ilaha illallah, ba mu san ma'ananta ba. Mu mun samu ma iyayenmu ne suna cewa la ilaha illallah. Me ake nufi da la ilaha illallah? Mu ba mu sani ba. Sai wanda ya ruwaito wannan hadithin a wurin Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, sunan shi Sila ibn Zufar. Sila ibn Zufar yake ce ma Hudhaifa, ma tughni anhum la ilaha illallah hum la yadruna ma salatun wa hum la yadruna ma salatan wala siyaman wala sadaqa wala nusuka. Sila yake ce ma Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu arda, to la ilaha illallah amfanin me za ta yi musu? Ba su san sallah ba, ba su san zakka ba, ba su san aikin hajji ba, ba san wata ibada ba. To la ilaha illallah me za ta yi musu? In ji wannan mai ruwaya a wurin Hudhaifa ibn al-Yaman. Ya tambayi Hudhaifa, Hudhaifa ya banza da shi, bai ce mishi komai ba, sai da ya maimaita mishi sau uku yana tambayin shi, shin la ilaha illallah za ta yi musu amfani a wannan lokacin ba su san sallah ba? La ilaha illallah za ta yi musu amfani ba san yadda za su yi azumi ba? La ilaha illallah za ta yi musu amfani ba san yadda za su yi aikin hajji ko zakka ba? La ilaha illallah me za ta yi musu? In ji wannan Sila ibn Zufar yake tambayan Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ya banza da shi sai da ya tambaye shi sau uku. Sai Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu arda yake cewa tunjihim minan nar, tunjihim minan nar, tunjihim minan nar. Ya maimaita mishi sau uku. La ilaha illallah za ta tseratar da su daga wuta, za ta tseratar da su daga wuta, za ta tseratar da su daga wuta. A lokacin iyaka abin da suka sani kenan, kuma iyaka abin da za su iya yi kenan a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci mutane fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah bakin iyawanku. To bakin iyawansu kenan, suna jin iyayensu suna faɗin la ilaha illallah, su ma suka faɗi. Lokacin ba makarantu, ba malamai, ba wasu masu karantarwa. Wannan ne yake nuna mana cewa wajibi wajibi mutum mai hankali ya shiga taitayin shi, ya nemi ilimi kafin wannan lokacin ya same shi, ya zama bai san sallah ba, bai san zakka ba, bai san azumi ba. Kuma wannan hadisin yana nuna mana cewa duk wanda bai san sallah ba, bai san zakka ba, bai san azumi ba, bai san wani aiki da zai kusanta shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba, Ko yana cewa la ilaha illallahu, la ilaha illallah ba za ta yi mishi amfani ba, tunda akwai masu karantar da wa'innan abubuwan da bai sani ba ko bai je ya koya ba. Amma da za a wayi gari ba wa'inda za su karantar da shi wa'innan abubuwa na addini, shi bai san komai ba a cikin addini sai la ilaha illallahu da ya ji iyayen shi suna faɗi, kamar yadda ya tabbata a cikin hadithin Annabi alaihi salatu wasalam. Daidai wannan lokacin bakin iya imanin shi kenan, kuma bakin abin da zai iya kenan. Allah tabaraka ta'ala zai iya yafe mishi ya ji kanshi. Allah ya yafe mana. Annabi alaihi salatu wasalam ya zargi jahili, ya zargi jahilci. Annabi alaihi salatu wasalam ya muzanta jahilci, kuma ya nuna jahilci musamman da al'amarin addini wato musiba ce babba. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala baya san jahili, baya san jahilci. Annabi alaihi salatu wasalam, kamar yadda Ibnu Hibban ya rawaito a cikin hadithi, Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa inna Allah yubghidu kulla ja'dhariyyin jawaz. Allah Tabaraka wa ta'ala yubghidu, Allah yana fushi da kulla ja'dhariyyin. Al-ja'dhari a lugar Larabci shine mai wato mai kaushin ɗabi'a, mai ɗabi'a mara kyau. Allah baya son shi. Duk wanda ɗabi'an shi ba kyau, idan mutane sun yi mu'amala da shi yana da gaunin ɗabi'a, ba shi da daɗin mu'amala, Allah Tabaraka wa ta'ala bai san shi, ji Annabi alaihi salatu wasalam. Jawaz, jawaz, malamai suka ce abin da ake nufi da jawaz, gashi da ƙiba, gashi da takama wurin tafiya. Wasu malaman suka ce mai yawancin abinci, kuma duka wannan ma'anan daidai ne. Gashi da jiki, gashi da takama a tafiya, kuma ga cin abinci. Idan ya fara cin abinci, ya tasa abinci a gaba yadda ka san gara. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce Allah yana fushi da wa'innan mutanen, kuma Allah tabaraka ta'ala baya san su. Sakhabun fil aswaq, idan ka shiga kasuwa sautin shi kawai kake ji, yana ɗaga muryan shi. Kuma ɗaga murya ba tada ce ta mummuni ba wanda ya yi imani da Allah da ranar tashi alkiyama. Ba a san mutum yana ɗaga murya kamar ana faɗa da shi. Idan mutum zai yi magana, ya yi magana yadda zai jiyar da na kusa da shi da waɗanda ba su da nisa da shi. Amma ya rinka ɗaga sauti, ya zama sautin shi wato yana damun mutane, yana cika mutane kunnuwa, wannan ba ɗabi'a ba ce. Cikin wasu yoyin da Luqman Alhakim ya yi ma ɗansa, yana ce mishi waqsid fi mashika waghdud min sautika inna ankara al-aswat la sautul hamir. Waqsid fi mashik, ya jero mishi in su wasiyoyi da yake mishi guda shida, wanda wannan wuri ba wurin wato ambatansu ba ne. Wasiyoyi ne guda shida a dunkule, amma an kaurore su sun fi shida. A ciki yake ce mishi wurin mu'amala da mutane da yadda zai yi mu'amala da mutane, ya ce waqsid fi mashika, idan za ka yi tafiya wato ka taƙaita a cikin tafiyanka, kada ka yi sauri bazar-bazar. Sa'annan kuma kada ka rinka tafiya kamar ƙwai ya fashe maka a cikin ciki, ka rinka tafiya tsaka-tsakiya, kai ba kamar mahaukaci ba bazar-bazar, kai kuma ba kamar ƙwai ya fashe maka a ciki ba. Waghdud min sautik, hakanan idan za ka yi magana ka sauƙaƙe muryanka, ka sauƙaƙe muryanka, ba ka rinka ɗaga murya kana dukan kunnuwan mutane da sautinka ba. Inna ankara al-aswat la sautul hamir. Luqman al-Hakim yake gaya ma ɗansa, lalle mafi ƙin sau, wato mafi sauti mafi ƙi, mafi muni a wurin mutane, sautin da mutane ba sa son shi shine sautin jaki. Kenan yana nuna maka cewa mai ɗaga sautin shi, mai taratsi cikin mutane, yana da kama da jaki ta wannan fuskan, kamar yadda aya ta tabbatar. Allah ya ganar da mu. To shi kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa a cikin wannan hadisin, inna Allah yubghidu kulla ja'dharin jawab sakhabun fil aswaq. Allah Tabaraka wa ta'ala yana fushi da duk wani ja'dhariyun, mai kaushin hali, mai mummunan ɗabi'a, jawaz, mai takama a tafiya, kuma gashi da yawancin abinci, in ya tasa abinci baya ƙoshi, sakhabun fil aswaq. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma gashi mai ɗaga murya a kasuwa. Idan ya shiga kasuwa muryan shi kake ji gaba ɗaya, ba a ji muryan kowa sai nashi. Jifatun fil layl. Sa'an nan kuma idan ya dawo gida ya kwanta, to idan dare ya yi ya zama mushi, baya sallah a cikin dare kwata-kwata. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya kwadaitar da mutane game da sallan dare, kuma ɗaukakan mummuni Shine tsayuwan shi a gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala da sallan dare. Duka in ba za ka iya ba, kasala ta sauko, wato ta shigo, wato ta saukan maka, kada dai dare ya shigo ya fita, aƙallu shai ba ka yi ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ko da raka a ƙwaya ɗaya ba ne wanda ake ce ma wutiri. In duk ba za ka iya sallan dare ba, to ya kamata ko dai wutiri raka a ƙwaya ɗaya ka yi. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana son sallah a cikin dare. Kada ka zama wanda ya zama jifatun fil layl, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, idan dare ya yi sai ya zama mushe, himarun bin nahar, gashi kuma a duniya ya zama jaki wurin aiki, ba shi can ba shi can, zirga-zirga, buge-buge. In dai da rana ne in ya farka to akwai zirga-zirga, akwai buge-buge, ya yi can ya yi nan, ya yi can ya yi can. Amma idan dare ya yi kuma ya zama mushi, sai an tashe shi, kila ma ba zai yi sallan asuba ba sai rana ta fito. Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce alimun bi amri duniya jahilun bi amri al-akhirah. Al'amarin duniya to wannan shekul islam ne, ya san komi cikin al'amarin duniya. Ina za a samu kuɗi, idan an siya kaza zai zama kaza, in an sayi kaza za a faɗi, idan an sai kaza za a ci riba, idan an shiga kaza za a samu, idan an kai kaza ba za a samu ba. Ko menene in dai al'amarin duniya ne ya sani, amma kuma jahilun bi amril akhirah. Amma abin da zai wato zai kawo mishi tsira a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da ya shafi lahira bai san komi ba, bai iya sallah ba. Idan zai yi sallah zaka tausaya mishi wurin sallah, saboda bai san me ake ce ma sallah ba, kuma yana yi ne kawai ba tare da ya karanci ilimin sallah ba, kawai dai yana yi ne kamar yadda a gidansu ana yi, amma bai ma iya ba, bai san wani abu na addini ba kwata-kwata. Amma abubuwan lahira au abubuwan duniya kuwa wannan ko malami ne babba. Annabi alaihi salatu wasalam a cikin wani hadisi lokacin hajjatul wada, lokacin aikin hajjin bankwana, Annabi alaihi salatu wasalam yana mutane huɗuba, yana ma mutane huɗuba ya ce ya ayyuhan nas khudhu min al-ilmi qabla an yuqbad. Annabi tsira alaihi salatu wasalam ya ce ya ku mutane, ku karanci ilimi, ku karanci karatu qabla an yuqbad, ku yi ilimi kafin a ɗauke ilimin, ku yi ilimi kafin a ɗauke ilimin. Sahabban Annabi alaihi salatu wasalam sun ji wannan maganan, amma aya ta sauka musu cewa ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ya ku mutane masu imani, kada ku rinka yawan tambayan Annabi alaihi salatu wasalam an ashiya'a akan wa'insu abubuwa wa'inda ba su da wani muhimmanci a wurinku. In tubda lakum, idan wannan abin aka ba ku amsan wannan abin ya ta bayyana muku fili, tasu'ukum, za ku yi bakin ciki. Wannan ayan tana da sababin sauka, insha Allah a wani lokaci za mu ji. To wannan ayan ta sauka musu, saboda haka suna jin kunyan tambayan Annabi alaihi salam akan komi, amma suna farin ciki mutumin ƙauye ya zo ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam akan wani abu. Idan ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam akan wani abu, ta nan ne suke samu su samu ilimi sosai. Annabi alaihi salatu wassalam yana faɗin haka, sai ga wani mutumin ƙauye ya zo, sai suka ce ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam akan menene ake nufi da ɗauke ilimi a cikin mutane. Sai wannan mutumin ƙauye ya tambayi Annabi ya ce ya nabi Allah, kaifa yurfa'ul ilm? Ya annabin Allah, to ta yaya ne za a ɗauke ilimi? Kaifa yurfa'ul ilmu minna wa bayna adhhurina masahif wa qad ta'allamna fiha wa 'allamna nisa'ana wa dhararina wa khadamana. Ya ne ya annabin Allah za a ɗauke ilimi a cikinmu, ga kuma littafin Allah a cikin, wato a cikin masahif, a cikin musaf, ga Ƙur'ani nan tare da mu, kuma mun karanta Ƙur'ani mun iya, mun karantar da matanmu, mun karantar da 'ya'yanmu, kai har masu mana hidima a gida ma muna karantar da su Ƙur'ani. To ya taya za a yi a ɗauke ilimi alhali ga Ƙur'ani duk mun iya shi, mun haddace shi? Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi fushi, Har sai da suka gane fushi a fuskan shi. Ya waigo ya gaya ma wannan bakauyen, thakilatka ummuka, ya ce wato mahaifiyanka ta yi asaranka. Abinda ake nufi, kai conka, me yasa ba ka gane magana ne? Hadhihi al-yahud wan nasara bayna azhurihim al-masahif. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ai ga yahudu nan ga nasara nan, dukansu suna da littattafai da Allah tabaraka ta'ala ya saukar musu. Lam yasbahu yata'allaqu minha bi harfin, amma ba su wayi gari ba, sun wayi gari ba sa wato koyan komi, ba sa riƙe komi da harafi ɗaya daga cikin abin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar musu daga littattafai. Ba sa aiki da komi, ko da harafi ƙwaya ɗaya ba sa aiki da shi cikin abubuwan da Allah tabaraka ta'ala ya saukar musu a cikin littattafansu. Ja'atum anbiya'uhum bihi, annabi alaihi salatu wasallam ce annabawansu sun zo musu da shi, sun zo musu da littattafai daga Allah tabaraka ta'ala, amma kuma ba sa yanzu ga sunan ga littattafan nan a hannunsu, amma ba sa aiki da komi daga cikin abin da yake cikin littattafansu. Kuma wallahi haka ne, idan ka kalli wa'inda ba sa kan addinin Allah, Yahudawa da Nasara, da kuma littafi a tare da su, duk da littattafan ma nasu sun canza, amma ba sa komi, ba sa koyan komi daga cikin littattafan nasu, sun watsar da shi, sun kama soye-soyen zukatansu. Allah ya ganar da mu. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to ga su nan ga littattafan nan a tare da su, shi ma ba sa yin aiki da komi daga cikin shi. To haka kuma za ku wayi gari ga littattafan nan a tare da ku, amma kuma ba ku aiki da komi daga cikin littattafan. Ya ce ala wa inna dhahabal ilm an yadhhaba ahluhu. Annabi alaihi salatu wasallam ce ku saurara, wa inna dhahabal ilm, kun ga tafiyan ilimi, an yadhhaba ahluhu, masu ilimin su tafi. Idan masu ilimi suka kare, ai ilimi ya kare. Ko da ko gashi nan rubuce a cikin littattafai, idan babu wanda zai karanta littafin fa, kaga ai ko babu ilimi. Annabi alaihi salatu wasallam ya maimaita wannan kalmar su uku, ala inna dhahaba ilmi dhahab ahluhu, inna dhahaba ilmi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kaga lallai wato tafiyan ilimi, ɗauke ilimi a cikin mutane, dhahabu ahlihi shine tafiyan wato mazuwa littafin. Al-Imam Ibn Majah da Al-Imam Ahmad suka rawaito wannan hadisin. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin hadisin Abu Darda ya ce, Abu Darda yake cewa kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Darda ya ce wata rana mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa shakhasa bi basarihi ila sama, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ɗaukaka idan shi sama, ya ce hadha awanun yuhtalasul ilm minan nas. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wannan lokaci ne, lokacin da za a ɗauke ilimi. Ikhtilas shine figewa, za a ɗauke ilimi cikin mutane, hatta la yaqdiru minhu ala shay, har ya kasance ba su iya komi daga ilimi ba. Sai wani mutumin Madina ana ce mishi Ziyad ibn Labid al-Ansari ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, fa wallahi lanaqra'anna al-Qur'an wa liqur'annahu nisa'una. Ya ce ya manzon Allah, insha wallahi lanaqra'anna al-Qur'an, lallai za mu karanta al-Qur'ani, wala taqra'annahu nisa'una, ko matan mu su ma za su karanta Qur'ani. Idan ku muna karanta Qur'ani, matan mu suna karanta Qur'ani, yaran mu suna karanta Qur'ani, ta yaya ilimi zai kare a cikin mu? Yana tambayan Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi, ni ko kai Ziyad na ɗauke ka cikin malamai, cikin malaman Madina, na ɗauke ka malami, amma kuma ashe baka da fahimta, baka fahimci abin da ake nufi da wannan hadisin ba. Abin da ake nufi, in ji Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce mishi abin da ake nufi da tafiyan ilimi shine tafiyan masu ilimin, masu ilimi za su ƙare, kuma zai kasance ga ilimin ga littattafan, amma kuma ba za su iya karanta shi ba. Jama'a masu kallon mu, ana ɗaga mun lokaci, ana nuna mun cewa lokacin da aka ɗiba wannan filin ya ƙare, kuma ban gama bayani akan wannan hadisin ba. Sai dai in Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana saduwa ta gaba, insha Allahu za mu tashi akan wannan hadisin insha Allahu. Ina roƙon Allah tabaraka ta'ala ya saka ma Wato wa'inda suke tsaye akan gidan TV nan na Wisal Hausa TV, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ɗora wa'innan ayyuka da suke gabatar musulmi da musulunci akan wato mizanin ayyukansu na ƙwarai. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.